Ke ba wa ɗan adam taliya ta farko da ta ƙarshe. Asalin taliyar farko, idan ɗan adam bai sani ba a duniya, shine kukan da zai lokacin da aka haife shi ya fito duniya na farko. Taliyar ƙarshe da zai ci shine kalmarsa ta ƙarshe wacce zai yi daga ita sai ya tafi, ya zama da cewa ya tafi barzahu. Shine abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya
Gaskiya ne. Ka bi ilimi. Ba jahili ba ne.
Man kana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wanda duk kalmarsa ya zama da cewa ta ƙarshe ita ce la ilaha illallah, zai shiga aljanna. Kenan Ubangiji ne kaɗai ya san abin da ya rubuta wa ɗan adam na ƙarshe a rayuwarsa. Idan kuma za mu yi magana ta asalin kalmar Larabci, taliya dai abinci ce, amma manzon Allah ya ce ƙarshen abinci a nan albarkar yake. To idan ma ni ne na ci taliya ta ƙarshe, to da ikon Allah da girman Allah.
Gaskiya ne, ka cinye albarka.
Ubangiji ya ga dama.
Gaskiya ne. Ka ta yi dan mana.
Darussa daga abubuwa da suka faru ba na izgili a tsarin mulkin Kano, a cewa ne yana neman kaza, dan yana neman kaza bari a sauke shi daga kaza don kar ya zama kaza. Amma duk da hakan Allah bai fasa bashi wannan abun ba. Idan ka ci gaba da hasada, idan ka ci gaba da saka rigar Ubangiji, kana bacci, kana gyangyaɗi, zai ɗauki Ubangiji. Wai na tambaye
Allah ya saka ba.
Ina da tambaya guda ɗaya. Kun taɓa ganin mutum da ya san duniyar da yake idan yana bacci? Idan da akwai hula akan mutum, idan yana bacci aka lallaba aka ɗauke ta, zai san an ɗauke ta? To da ikon Allah da girman Allah, da ikon Allah da girman Allah, bi haƙƙi asma'ikal husna wa sifatikal ula, Allah, ana bacci ko ana gyangyaɗi ko ana likimo.